Assalamu alaikum. Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa daidai wannan lokaci. Abdul Sa'ad ke magana. Ci gaba da bayanai da tutorials akan abin da ya danganci forex trading kamar yadda muka saba a wato wannan YouTube channel tamu. Alal haƙiƙa mun fara bayani dangane da My Forex Fund, inda na yi bayani dalla-dalla, briefly, wato takaitaccen labari, bayani akan wato yadda mutane za su yi amfani da My Forex Fund, wanda na faɗa muku cewa ga waɗanda ba su san bidiyon ba su duba bidiyon mu na baya, inda na faɗa muku cewa su wannan kamfani ne da suke ba mutane kuɗi, wato kuɗi masu ɗan kauri waɗanda za su saka zama cikakken trader, wanda a wannan kuɗin za su rinka ɗaukan 85%, za ka ɗauki 85%, su kuma su ɗauki only 15% da abin da ka samu a cikin wato sati ɗaya. So akwai dokoki da tsare-tsare da suke bayarwa wanda dole sai mutum ya bi ta hanyoyin waɗannan dokokin, ya bi ƙa'idoji, zai iya cikawa sannan ya zama na cewa yana ɗaukan waɗannan kuɗaɗen. So abin da nake son faɗa muku, albishirinku, shine yawancin professional trader suna using waɗannan wato prop firms ɗin. Wato prop firm, abin da muke ne magana akai a duk inda kaga prop firm, su ne wato waɗanda suke funding account, wato they are large, ko kuma mu ce musu hedge funds ne, wato waɗanda su waɗannan kuɗi ba matsalar su bane, they have the money, suna da kuɗi. All abin da suke bukata shine waye yake da consistency, yake iya trading, ya san me yake yi, zai shigo wannan kamfani. So abin da nake so shine wato in muka tsaya muka duba wannan kamfani da tsarin, wato abin da za mu fahimce shine abin da yake nufi shine who get the skills, wa yake da sa'a, ko kuma waye yake da knowledge, ko kuma waye ya iya da ake bukata ya shigo wannan waje ya zo ya ɗiba kuɗi. So abin da nake so in faɗa muku shine, abin da nake so in ji hankalin ku a gare ku matasa da ma mata da sauran shine, wato wannan lokaci da muke ciki, wato musamman ma ga mu da muke nan Nigeria, just even $1, ina tunanin akwai wani article da ya fita kwanan nan da aka ce ɗan Nigeria yawanci ba sa iya living da $1 a rana ɗaya. Yawanci muna da population ɗinmu da aka yi calculation aka ce kusan kuma wa'annan mutanen da ba sa iya living da wannan kuɗin, aka ce yawancin su 80% from arewa suke, suna nan arewa ne. So abin da nake so gane shine this is the only opportunity that we have, kuma wanda already Turawa sun riga sun nema mana shi. Abin da nake so shine mutane ya kamata a ce mu ringa bin waɗannan abubuwa, mu fahimce su, sannan kuma mu san yaya za mu rinka amfanuwa da su. Kada ka ɗauki kaya ka ce you just go to the market, ka tafi kasuwa ne ka je ka rinka shiga rana kana wahala. While yanzu an riga an dawo zamanin da kana cikin gidanka, kana ɗakinka, kana kwance ba tare da wani iftila'i ko wani abin ya zo ya faɗa ma ba, saboda yanayin wani abubuwan da ya addu'a da kariyar Ubangiji. So kana zaune you get the knowledge, sannan kuma za ka rinka samun kuɗi a cikin gidanka. So the only thing da zai ba ƙara baka sha'awa shine idan ka fara samun kuɗi da irin waɗannan abubuwa, you just za ka tafi ne ka je kama office, ya zama da cewa nan ne wajen da ko dai ka bar gida dai, you are in the office kana samun kuɗaɗenka. But at of now, this is the only option da za ka using a matsayinka na matashi, ka yi amfani da damar ka da kake da shi ta matsaci, ka nemi ilimi kuma ka iya kuma ka yi wannan abu. Na sha faɗa wa jama'a waɗanda suke gani na physically, muna yin tattaunawa da su, in faɗa musu cewa muddin ba za ka zo nan kai proving ɗin kanka as a trader ba, wato forex fund, to no ko miliyan 100 ka je ka sa a forex trading, you lose the money, za ka ƙarar da kuɗaɗen nan. Wa'innan mutanen abin da ya sa a farko suke fara ba mutane demo account shine ba zai zama da cewa tashin farko don ka biya kalilan kuɗi kuma a ɗauki kuɗi masu yawa a baka ba, sai an fara gwada ka, an tabbatar da shin ma za ka iya idan an baka waɗannan kuɗaɗen, ta yaya za ka iya shi ne. Mutanen nan spread ɗinsu, abin da za mu fara duba a kai shine spread, sannan market execution ɗinsu da kuma dokokinsu. So dukkanin waɗannan abubuwa mutanen nan sun yi limitation, suka ce in duk abin da kake so kuma ka iya trading, ka zo kai proving ɗin kanka kuma ka zo kai trading ɗin, an baka dama ka yi shi. Suka kawo tsare-tsare waɗanda akwai rapid evaluation, accelerated. So idan kai ka ga cewa kawai kana buƙatan, you have the money, kai mai kuɗi ne, kana buƙatan kawai ka fara kuɗi, ka fara trading da manya-manyan kuɗi, you can come to accelerated. Shikenan, mutane sun mun bayani sosai da sosai akan rules ɗinsu da komai da sosai. Accelerated shi ma da kuke ganin shi, overall Drawdown ɗin suka ce ma is 10%. There are no daily drawdown limits. Abin da ake nufi shine idan ka samu suka baka dala 50,000, kun gane, in accelerated, sai kuma ya zama na cewa at that very day sai ka zo ka samu dala 55,000, to an yadda ka yi losing ɗin dala 5,000 ɗin nan sama da dala 7,000, dala 7,500, tunda sun ce loss ɗinka only menene 5% ne daily. Sannan kuma suka ce there are no daily drawdown limit. Drawdown limit shine kamar kana da dala 5,000 da ka same ta, sai kuma still ka zo account ɗinka ya shiga minus ɗin more than $5,000. Kun gane abin da ake nufi? So wannan ba zai zama da cewa you have failed ba, bai zai zama cewa ka yi failing ɗin wato wannan account ɗin ba. So idan ya zama da cewa you have $5,000 account ɗinka, 5% ɗin shi shine $2,500. Kana da $50,000, in ya dawo 4,500, you are disqualified. Sannan kuma amfanin shi wannan accelerated ɗin shine ana scaling ɗin account ɗinka. Abin da ake nufi da scaling shine yanzu a ce ka ansa dala 10,000, sai zama da cewa account ɗin ka samu mai 20% ɗin dala 10,000 nan. 20% dala 10,000 nan ya kai kusan dala 2,000 kenan ko? So za su yi scaling ɗin account ɗinka with 2x or 1.5%. Idan aka ce 2x shine za su ƙara mai yawa times 2, 10,000 times 2, kun ga $30,000 kenan. Sun baka wannan account ɗin $30,000 kuma ya ƙaru akan abin da kake so. Kuma sannan suka ce idan ya zama na cewa kana profitable a wannan lokacin, to account ɗinka za ka iya kai trading da 2 million US dollar cap da za a iya baka kai trading da ita. Wannan kamfani waɗanda suna da kuɗaɗe, so ba wai kamfani bane da suke da wasa, suna da kuɗin su already. So they will help you kai achieving, kuma su ma at the same time kana ba su kuɗaɗe saboda ka yi amfani da iliminka da sauransu. Sannan suka ce 6 weekly payout, duk bayan sati za ka requesting withdrawal ɗinka kuma kuɗinka ya samu. So abin da ya sa ga kwana 2 ina magana akan My Prop Firm ɗin nan, saboda su ne the best da suke da ɗan abubuwa waɗanda suna da sauƙi da mutane za su iya bibiyan su kuma su yi amfani da su. Kun ga idan muka zo nan muka ce "We want to register", za mu zo nan ƙasa ne, daga dala 2,000 ne farko, sai ka danna nan dala 5,000, dala 10,000, dala 20,000, 50,000, dala 50,000 ne shine last option da suke da shi. Sannan daga dala 2,000 ne, in kana so kai trading da dala 2,000 live account, za ka biya su dala 99. Kun gane? Sannan kuma a sure funding za a iya a increasing ɗin account ɗinka ya dawo dala 324,000. Sannan kuma one time fee ne wanda idan ka biya kuɗin ka ba za su dawo ba. Idan ka biya ka je kai losing ɗin kuɗin da aka baka, so kuɗin ka wa'annan $99 da ka sa ba za su dawo ba. So haka ake trading na wato accelerated. Emphatic kuma ya ɗan fi wancan ɗan girma saboda shi 20% ne, wato ainihin wato abun nan ɗin shi 20% ne ainihin wato drawdown limit ɗin shi, amma kuma yana da tsada sosai da sosai, which is no daily drawdown limit, 10% starting account balance, overall drawdown suka ce 10% ne of starting account balance. To 10% of 4,000 50,000 is a lot of money shi ma ɗin, wanda ya kai dala dubu kusan I think biyar, tunda sun ce 4,900 ne. Sannan kuma shi kuma a sure funding da aka ma alkawari, kana siyan wannan account ɗin za a increase ɗin shi 2 million 20,000 US dollars. So haka ne duk wanda yake so ya yi shi ne. Da farko in ka zo za ka yi signing ko kuma ka yi register, duk wanda ka ɗauka duk daidai ne. So in ka zo yi za ka yi sa, za ka zo wajen nan ka taɓa nan, za ku ga wajen my programs, za ka ɗauki evaluation ko acceleration, za ka zo ka danna wajen nan wajajen da kuke gani a haka, wato wajen register ɗin nan, sorry, wajen yin register ne da sauransu da ya kamata mutum ya yi amfani da shi wajen yin wato abun da nake nufi da wato shi ainihin wato wannan program ɗin nan. So that's it. Kowanne ka zo ka ɗauka, idan ka zo nan ka zo ka ɗauka, a lokacin ne za ka cike cikin form. Kowanne ka zo ka ɗauka, bari na kai ku zuwa cikin wato programs ɗin. Amma the only one da aka fi yi shine evaluation ɗin nan, saboda a evaluation za ka rinka trading da kuɗi manya. Kuma ga sunan, nawa ne za ka bayar? Dala 5,000. Ga shi nan dala 5,000, dala ɗari, dala 49 kawai za ka ba su, su baka dala 5,000. In ka zo nan, in ka zo kai selecting plan ɗin, ka zo ka zaɓe shi, za ku ga sun ce MT4, za ka danna. Amma da MT5 kake so ka you choose MT5. So in MT4 ne, za ku zo ku taɓa shi kamar yadda kuke gani a haka na taɓa shi. Sai nan Idan kana so ka sai guda biyu ne, za ka iya sa guda biyu, za ka kuɗin ya ƙaru wajen abun nan. So nan guda ɗaya ne. In ka zo nan, idan kana da coupon code, za ka iya sa fire pip, shi ma ɗin is another coupon code da mutum zai iya amfani da shi. Za ku ga wato kuɗin ya ragu idan coupon ɗin is valid. Kun gane? So it's not valid, this coupon code is not valid, ba shi da amfani. Sai mu danna proceed to check out. So idan ka zo proceed to check out, bayan ka yi, sai ka zo ka sa name ɗinka, last name, country, region, home address, town, city da sauransu, province. Za ku zo ku zaɓa nan. Kun gane? Sai ka zo ka faɗa inda kake, in Nigeria ne, za ka yi province ɗinka, Onitaro ɗinka ko menene da kake so abin nan dai inda kake dai is normal. Ka sa wannan postal code, phone number ɗinka is optional, email address ɗinka is necessary, za ka sa email address, order not if applicable. Bayan ka sa, idan ka zo nan wajen credit payment ɗin ne, ya kamar da shi BTC kamar yadda na faɗan muku. To a cikin BTC ɗin, bayan ka cika yi cike cike ma, suna ɗaukan Ethereum, Litecoin, Bitcoin Cash ne wannan, sannan wannan asalin Bitcoin ne, sai kuma USDC. Duk da yake na riga na sassan su, kun ga na ambace su farar ɗaya. So duk gasu nan masu, I think sai rubuta su yanzu yanzu nan nake duba na gasar ma rubuta su: Bitcoin network, Ethereum, USDC, ERC20 network, Litecoin, Litecoin network. So the only one that I will advise you shine ka using Litecoin lokacin da za ka yi making transaction da su. Bayan ka gama, za ka zo ka danna nan wajajen, ka danna nan, sai ka yi proceed to ainihin wato Coinbase. So if na cika form ɗina, amma bari na nuna muku bla bla wanda kawai zan sa. Bari mu sa Sa'ad saboda mu kai wajen payment. Umar, bari na sa Nigeria. Bari mu sa number 55. Town, city, I think Kaduna, state Nigeria, Kaduna. Kun gani? Za ka zo ka sa state nan, phone number bari na sa 0706214219536, email address Saad FX, Saad FX. I think this one is good. This one is also good. Za ka sa haka, za ka yi clicking order, za mu danna proceed. Da muka danna proceed, zai zo ya ba mu ainihin, kuna dai gani dai ko? Yawwa. So this is where we will make the payment. Idan ka zo nan, ku zaɓi Dogecoin, ku zaɓi Dogecoin. Idan kuka zo nan wajajen, ku ɗauki Dogecoin da kuke gani. Inda ka zo ka danna, sai kai copy. Yan sun ce ga abin da suke so na Dogecoin nan, za ka je ka turo wannan, ka sai ka tabbata kana da shi a cikin Binance ɗinka wanda ya fi wannan yawa, kamar 550, kamar 560 haka. Kun gane? Sai kai copy ɗin address ɗin only, sai kai pasting ɗin shi wajen turowa, ya kai copy ɗin shi ma wannan abun, sai ka tura. To kana turawa, za ku ga sun muku email, ta email ɗinku sun buɗe muku account na MT4, sun tura muku login details da komai da komai. Kana making payment ɗin nan, wannan abun da yake ɗan yawo ɗin nan, ku duba nan wajajen, za ku ga wani abun nan yana yawo. So zai closing, yana yin closing, "Thank you for your payment." Ku duba email ɗinku, za a tura muku login details na demo phase 1. Kana passing ɗin shi, sai kai login na account ɗinka. Then abin da ba ku gane ba, you can contact me, then I will show you insha Allah. Sai aku yi mun da wannan nake cewa sai anjima on trading, happy trading, bye bye.